من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan babbar rana mai sirri mai albarka, yau Juma'a 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 15 ga watan 4, watan April kenan na miladiya 2022. Cikin wannan yabo ga Sayyidina Rasulullahi da muke yi a cikin wannan littafi na diwani, inda muke rera abin da ya sawwaka, sannan mu duba salatai da taslimai, ma'ana salati da taslimi da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin wannan dawawin nasa diwanai, inda yake tawassali da su, inda yake faɗar ni'imomin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi a dalilin salatin manzala da yaban annabi, kuma ya zama koyarwa gare ka, gare ni, gare mu, mu dukufa cikin irin wannan aiki. To kamar yadda aka saba yan uwa, muna karanto diwanin abu sarerawa, muna cikin diwani na biyu abu sarerawa, amma a wajen fassara salatai muna cikin diwani na biyar. Saboda haka wanda zai bi mu a lokacin da za a rera ya ɗauko diwaninsa, diwani na biyu mai suna Ikisirin Sa'adati fi Madai Sayyidin Sadati, ma'ana sinadarin arzuka a cikin yaban shugaban shugabanni shine sallallahu alaihi wasallam. Wannan za mu tashi a cikin harful aini, inda nan ce zuciyar ma diwanin gaba ɗaya, domin wani harfi a nan ne Maulana Shehu Ibrahim ya karanto maka hadisan siffofin manzan Allah, hadisan nan wanda aka rawaita daga ɗan Abi Hala, irin hadisan da aka samu daga Sayyidina Hassan ko Sayyidina Husaini ko irin su Sayyidina Aliyu ko irin su waccan dattijuwa wadda ita rana ɗaya ma ta ga manzan Allah, amma aka samu sufofin manzan Allah wurinta, ita ce Ummu Ma'abadi. To wannan asararai, hatta littafin Ashfa, masanan littafin Ashfa, Kitabu Shifa'i ɗin nan, cewar in aka zo babi na sufofin manzan Allah a da'aja anjala a adabar ashfar, to wannan idan aka zo da nan ake tsayawa a yi addu'a, a yi addu'a, a yi tawassuli. Musamman mu a nan Kano, idan matsala ta zo, musamman fari, rashin ruwa, al'amura sun gudana a bisa irshadi na malamai wanda suka san kima ta Sayyidina Rasulullah, sai su ce a zauna a karanci littafin Ashifa. Ana sauke littafin Ashifa sai a samu ruwa ya sauka. To haka dukkanin wasu abubuwa muhimmai wanda ake ganin sun takura wa al'umma, in aka sauke littafin Ashifa, tunda waraka aka ce, Ashifa fi ma'rifati huquqil Mustafa, shine littafin Ashifa. To zuciyar littafin Ashifa waɗannan hadisai wanda Shehu Ibrahim shi kuma waƙe mana su yayi. Ashe kaga dai duk abin manufa ɗaya ce, manufa ce ta Sayyidina Rasulullahi. Da wanda zai zauna ya karanci littattafai na Shama'ilu ko littafin Ashfa ko irin su Al'anwarul Muhammadiyya da makamantansu, manufar da ya manzan Allah, kuma shi ake kamawa a yi albarka, shi ake kamawa a samu alhairi. Wannan kafiya ta ainun, rubuta kasida ta ke karewa da harful aini, masana masu waƙe na larabci suna ganin harful aini harfi ne mai wahalar tsara kafiya, amma Shehu Islam alhamdulillah ya rubuta ainiya, kuma ainiya din kamar yana gaya ma Ainu ainu Rasulullahi, tunda ainiya ya ce dama shine huwa la ainu ainu la ha'i wa la ha'u ainu. To saboda haka yan uwa, ana matuƙar tawassuli da wannan kafiya ƙwarai da gaske. Kai har naƙuda, idan mace ta kama naƙuda aka rubuta mata a barkun ta sha, ana samun waraka alfarmar sayyidina Rasulullahi. Saboda haka ba tare da na cika ku da bayanai ba, duk da yake su ma bayanan wasu abubuwa ne wanda suke daɗa zaburarwa. Shi ɗan adam yana da buƙatar in aka zo aka ɗaga masa wani abu aka ce wannan abun ka san shi kuwa, a ce ba san shi ba, ya ce wannan abun yana maganin ciwon kai take, to sai ga ya san amfaninsa. Wannan abun yana maganin ciwon baya take, sai ga ya amfani. Wato mai tallashi ke da riba. A rashin, wato a rashin sani karan goro ya kori bazawara, ko a rashin tayi wane ne karan wane, haka dai zaka ji Hausa suna faɗar wannan, ya rashin kira karan bebe ya bata. To saboda haka yan uwa, za mu duba wannan kafiya insha Allah ta barqun ba da na hawal marabi yalma'u fa habni imra'an idh yalma'u albarqu yadma'u. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص. فرق بدنا والمرابط الماء فأمن رأى إذ يلمع والبرق يلمع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص. مات بوادي ويكهيت سبابات ورقرق دمع ساعة الحي جاء. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص. تذكر أيام السبا ويا ولم يبق إلا لوعة وتوجه. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص. الله أرضا بالمدينة إنا ما لأهل في خلقي يرقاه. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص. يا حبيب الله وهو أمين ديار بها والمرافق والماء. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص. ديار لمن هام الفؤاد بحبه وتذكره للقلب مرعى ومرتاع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص. ديار لآل القلب خلقا وتقادا ديار لمن في القلب يؤتي ويمنع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص. وأكرمهم نفسا وسرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأشاء. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
Za in mun fassara salatan cikin da ya zo cikin diwani na biyar, za mu ɗora a kan faƙad kana khairul khalqi, saboda wata nukuɗa ce daga inda aka fara zuwa nan sharar fage Shehu Ibrahim yake yi na lamarin Madina, na lamarin manzo Allah, hasken manzo Allah, gidajen nan na Madina da yadda ya kasance. To saboda haka da ya faɗa a gama kawowa sai ya ce wa akrami nafsan, shi fa wanda nake so in yi ba ɗin nan shine mafi girman su a nafsan, ransa ya fi kowa, ya fi ran kowa tsarki in dai halitta ce ta Allah. Akrami nafsan karatu ne nan. Ya ce wa suyiran shine mafi iya surukuntaka.
Shi sirkin Sayyidina Abubakar ne, kuma sirkin Sayyidina Umar ne, kuma sirkin Sayyidina Ali ne, kuma sirkin Sayyidina Usman ne. Ka taɓa ganin mai surkuta irinsa? Babu. Wasu hiran sai ce wani sibatan, dangantakarsa, duk fa kowanne karatu ne mai zaman kansa. A baiti ɗaya, wa akramihim nafsan wa sihiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa ataqa wa akhshaw. Wallahi kowannen su karatu ne iya rayuwa. Nafsan, wa ya san hakikan nafsu Rasulullahi? Sai Allah. Sihiran, surukuntakar manzan Allah da Sayyidina Abubakar ya auri ya Sayyidina Abubakar, ya auri ya Sayyidina Umaru. Ka taba ganin mazaje irin waɗannan? Babu. Ya baiwa Sayyidina Usmanu har ya'ya biyu, sai da Ruqayya ta rasu aka bashi sai da Ummu Kulsum. Sannan ya zama siriki ga Sayyidina Aliyu, sinu Rasulullahi. Kaga siran kenan. Wani sifatan dangantaka kam sai da Allah ya ce allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. Tun daga Annabi Adamu ya dawo jikin Nana Hawwa, irin su Annabi Shisu, irin su Annabi Idrisu, haka dai haka dai. Kaga nisba kenan. Sannan wa ilman, ilimi shine ma ilimin, domin shi ilimin manzo Allah ma Allah ta yi wa allamaka ma lam takun ta'lam, shi ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Ba magana Jibril ake ba a nan. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ilman kenan. Wa adaban, da ladabi a gaban Allah. Ladabi a gaban Allah, bai taɓa sabawa Allah ba. Wa ataqa shine mafi tsoron Allah. Wa akhsha'u, mai kaskantar da kai gaban Allah. A baiti ɗaya, ba a farko za mu fassara ba, amma dai mun tsaya dan nan ne wato ya faɗi wasu abubuwa da sai na Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka za mu tashi akan faqad kana khairul khalqi, sai ya zama fakhaman mufakhaman, sai ya zama waza haibatin. Don wasu an karanta da wazu haibatin, saboda a nan kullum muke cewa, kamar yadda muke cewa muna ikitibasi ne da magabata. Kaga shi ma sani gaban ga duk lokacin da ya ce wallahu alam, masu rubutu kwamfuta ko wanda aka baiwa ya rubutu, musamman ma dai gurin ɗabaka. Kaga a nan idan ka ce faqad kana khairul khalqi, kaga kana daman tarfa'ul isma a gurin malaman nahawu, watan sabul khabara. Misali kana Allahu, sai ce ghafuran rahiman. Inda za ka ci gaba da kawo nan, kana Allahu ghafuran rahiman afuwan shakuran jalilan kadiran, haka zai ta tafiya, tunda labari ne ta tara fa'anci suna ita kana ko. To a nan shi baitin faqad kana khairul khalqi, kaga kaman khairu din shine suna marfu'i, an gane? Kai khairul khalqi kana ya zama mufakhaman, wato fakhaman mai girma ne, mufakhaman abin girmamawa. To sai ce ma wa za haibatin, saboda zu yana daga cikin al-asma'ul khamsa. Zu yana daga cikin asma'ul khamsa, wanda abuka, akuka, hanuka, fuka, zumalin. Wasu sun ce ma kamar mai milhatul a'rab, mai milhatul i'rab, afwan, mai milhatul i'rab, ba a'rab ba. Ta ce a'rab mutanen karkara kenan na Larabawa. Al-a'rabu ashaddu ko wani baka. To milhatul i'rab ya ce akwai ma ƙarin hanuka guda shida ne a asma, al-asma'u sitta yake kiran abu, amma dai al-asma'ul khamsa ya tafi shuhura a gurin malaman nahwu. To saboda haka shi suna guda biyar ɗin nan, abuka, akuka, hanuka, fuka, zu, ba ta ce zu malin din ba, ana dai karasa zu malin ne, amma asalin sunan zu ma'abocin kaza. Aka ji Allah an kana ba wali dan mugira ka faɗa ba, wala tudi kullu halafin mahin hammazin mashan binamim manna ila khair mutadin asim utillin ba'da zalika zanim. Sai Allah ce an kana, kaga halafin mahin din an kana dan ya kasance, sai ya ce me ta yi an kana bumalin An kana zamalin da nasu Qur'ani. Daman shi nahu, ai nahu kamar ana kallon Qur'ani ne yadda Qur'ani ya zo, sai dai inda Qur'ani din ya zama na kaƙiloga, domin ana gagarar da masu littafi ne gagarau. Na ba ta fahimta. To tunda an kana zamalin kamar to anan faqad kana khairul khalqi, me zai zama? Fakaman, kaga masubi ne tunda labari ne, mufakaman labari ne, wala haibatin ko kuwa sai ya zama labarinka da alif ne na sabarka, saboda asma'ul khamsa ja'a abuka, ra'aitu abaka, zahabtu ila abika. To sai zama wa za haibatin, annabi za kana khairul khalqi za haibatin, ba zai zama zu haibatin ba fa in ba muna son gaskiya. Dan da yawa idan wasu sun ji an ce an yi ta'adili irin wannan sai ce kwayo shehu gyara, waye ga ma shehu aka yi gyara? Shi alqur'ani in an rubuta shi nake sai an kawo alaran ma shi ma yayi darasu kwayuwa jahannan da suka rayu. A ba haka bane, alkamalu lillahi, ba wani wanda ake gyara, sai dai idan ka saki abin ya je gurin makin shehu kuma ba gara kai masoyin ka duba gurin ba. In ya tafi gurin ya ce kuna cewa ya gagara, mai ilimi ne, kuna taɗi mota a kansa, gashi mun kama shi gyara. Ƙaramin ɗalibin na hau in ya gana ya gyara ce haka shehun ya rubuta shi, kaga ba shehu ne ya rubuta ba, ɗabaka ce, kuma mun gyara kayan mu, ba haka ba? Shine wa za haibatin wal mashi fi taqallu. Amma idan ka ce wa zu haibatin, wani karatu ne wanda zai zo da rikici. Khairul khalqi shine marfu'i kurin. To anan tunda kana ce, to sai kuma fa wa azhara launi, kaga ba dora za kai khairul khalqi azhara launi ne, sai zama azhara, kaga duk gyara ne nan. Wa azhara launin sai zama ada adal aini tanzari, bi aini mahallin khawla game ta jau wa anjala ainin anjala, haka zaka je na anjala. A hadaba shafari wasu jabinu rasulullahi wal qur'an so azajju wa aqana, kaga duk sababin sai na rasulullahi. Wajhu daha mudawwar waliyatu kassan, kana liyatu khassan kenan, ka gani? To haka dai wallahu alamu din dai kamar yadda su shi ma sani kafin kan suke faɗa da magabata, wallahu alamu. Amma dai wani abu ne wanda wani irin zamani ne, wani faɗan ka ce masa Shehu Ibrahim malami ne, tunda an haifo shi yanzu bai sani ba, yaro bai san zaki ba, sai ce shi bari dudu bari tabbata nan gurin na gano gyara, nan gurin na gano gyara, bayan baka san zakoki sun sallama wa zaki ba. Ko in ce ai su ba ma zakoki bane ko? Eh, zai ka kaddara su kaman an anamun daji ne, ba za a siffanta su da a ta beraye ba, tunda shi bera matsala ce da shi, ko kuwa kamar dai ƙananan namun daji sun sallama zaki, kamar irin su dila masu wayo, da ya zo mu alaga ta masu gudu a fagen ilimi. Saboda haka yan uwa, wannan shine dai a taƙaice. Za mu duba salatai da muka yi magana. Duk da abin da yake mai sauƙi, duk muna tare da halin da al'umma wanda suka tara. Mutum zai iya taba ma a waya ya ce ya haka, ya ce to ai ga yanda ya haka ya haka, sai a nemi malamai. Dama abu ne na lugar larabci, ko ba haka ba? Za mu dora cikin diwani na biyar insha Allah. Alaihi salatullahi thumma salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah sabbata ga manzon Allah. Mun da cikin diwani na biyar salati da Shehu Islam ya kawo sunan wato wannan littafi na biyar, diwani na biyar, Shifa'ul Asqami fi madai khairul anami, wato warakar rashe-rashen lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya alfarmar sayyidina Rasulullahi. Shi kansa wannan diwani na biyar sunansa Ashifa din, shi Ashifa din ne ma mai zaman kansa Ashifa ce. Eh, Ashifa ce. Tsiran Allah da mutum Allah ta ƙara tabbata ga manzon Allah. U'addidu zikirahu, Shehu Ibrahim yace zan dinga lissafa zikirahu, ambatan annabi, zan dinga maimaitawa kamar salatin ne in yi in yi in yi in yi, in na kai zai manta ma yadda ne ka addul ajaizi, kamar lissafawar surkududai. Surkududai a da Hausa suna da wani mutum haka wanda ba shi da kan gado, sunansa surkududu. An gane yayi, sunansa surkududu. Ya yi haka zai dawo ga mai aka yi ma wayan ka ake shi je kasuwa, sai ya je can sai zai a gaban mai sai ga ko me ma aka ce su, sai da gida a ƙasa, me ma ka ce su, ki talla wani kuɗi na ko kuwa ana sabon da gurin da nisa. To irin waɗannan sake kira surkududu.
Shine al'ajaiz, gajiyayye wanda zai abu sai ya yi ƙirga da ɗan yatsu yatsu, sai ya kai tara sai dawo ɗaya, sai ya kai tara sai dawo. Wani ya fassara, wani ɗan uwa ya fassara ka abdul ajaizi kamar lissafin 'yan tsohuwa, ba a juzu ba ne, ba a juza ba ne, ajaiz ajizun ne, daga ajizun ne wanda ya gajiya. To shine, to ni yanzu me yasa shi bara ya kawo nan? Yace ni al'amarin annabi gaskiya na rikice kwata kwata, ni yanzu in lissafa ma kaza ne salati, in ma na tafi sai in take to ya ma lamarin annabi yake. Sai shine takillu kalami inda wasu ilahina wa fihi sawa'un wa kusirun wa aqulum zai kazalika asabil amin li annahu ka asabi min duni farqin wala maizi. Wato annabi ya rikita ni, shine jalalu rasulullahi hayyara fikriya. Aya kai faɗa a wata kabila, ya ce girman sayyidina rasulullahi hayyara fikriya, ya dugunzuma tunani na gaba ɗaya. An gane yayi kaga yake, ya ce wato shi manzo Allah kurin sirrin Allah ne, lam ya'rifu ghairu ilahi. An gane yayi. To saboda haka ka addal ajaizi kamar lissafi ne na surkududai ko waɗanda kwakwalwarsu ba ta iya riƙe lissafi. To ni in dinga yi, in na yi ma manta ɗin dawowa, haka nake so, in na yin dawowa, in na yin dawowa. Domin wancan surkududu da ka aika shi kasuwa ka so ma kaya, ai da buƙata kake ka dinga ganin san, ai za ka so ya sake zuwa ma ya manta ya dawo. Ana irin wannan, kana son abu ma na wa ije manta din ma sai ya dawo. Annabi Musa nuna mana irin wannan da annabi ya wuce shi a sama ta shida. In ka tafi hadisin Isra'i ko ba haka ba? Kaga da yaje karbo sallah sun ta nake gurin annabi Musa ya dawo. Yace ya aka yi dan uwa, ya ce ai bani sallah. Sai ya ce kaga tsakanina da bani Isra'ila na yi gogayya da su, sun walar da ni, ka koma a rage wa al'umma ka sallah. Aka dinga rage biyar biyar ko goma goma. Daga ƙarshe dai da ta dawo biyar, annabi Musa ce a koma, manzo Allah ya ce a'a gaskiya ina jin kunyar Allah. To kaga shi annabi Musa anan ai shi so ke dinga ganin manzon Allah, shi ganin annabin yake so. An gane yayi. Yawa. To shi Shehu Ibrahim ya ce to ni irin wannan lissafin nake so, in na yi ma manta daga ina na tsaya sai in sake dawowa dai annabin ne, in na yi kaza kaza daga ina ma na tsaya sai in dawo baya, in na yi daga ina na tsaya, ni dai so nake tabbata cikin annabin. Sai wani ya zo yana ce annabin dai, a dan me ka faɗa, in daga sai ka faɗa haka muke. Eh, annabin dai, in daga sai ka faɗa wallahi haka abin yake, annabin dai. Amma idan kana ganin wani bawa ne ya makare ka, ya bi ma babbaka, ai ba ma shi ba za mu shabba haka da shi ba, ko irin su shan mata yani ba za mu shabba haka da shi ba, irin waɗannan masu gigiwar, kai irin wannan masu gigiwar, ai mu nan mun fi ƙarfin su. Yau ba ma maganar wani wannan ba, mu nan mun fi ƙarfin su, domin muna ganin da abubuwan da suke duk ta bare, sai tana barewa. To saboda haka zama cikin manzon Allah, kar ka tafi ko ina, nan ne abin da aka ajiye ka. Idan ka tafi ko ka kawo manzon Allah, magana ta gaskiya ce, amma da wata manufa ka faɗe ta. Eh, da wata manufa ka faɗe ta. Kamar mutum ne bai zo yanzu kawai ya fara cin mushi, ka ce mushi haramun ne, ya ci ba malam. Allah ya kashe abun Allah, Allah ya kashe rago a turke, Allah ya kashe rago a turke, kuma ka ce ba zan ci ba. Ya ce ai caya a yanka, ce to yanka kai, sai yanka, ya ce to da naka yankan da naka kisan da na Allah wanne ne? Ka san da abu da aka ce na Allah ba ya fi, kaga sai a rikita mutum hankali. To dai irin waɗannan abubuwan duk mun san dabarun tun kafin su yi, an riga an yi tuntuni. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu llahi summa salamuhu adidal wara min musakinnin wa barizi. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Salati na ya ce adidal wara, adadin halittar Allah kam, duk abin da Allah ne Allah ya salati adadin wannan. Min mustakin nan na ɓoye wa barizi da abin da ya fito fili. Allah ya saka mai da la'ila khairati, Allah ya saka mai da la'ila khairati. Wato waliyan nan suna da kaifin muhim basira da hikima. Wani baya yin dala'ilin, wani an ce salatu annabi baya yi da yawa. Mai dala'ilin khairati ya ce to bari mu maganin su. Mai dala'ilin khairati sai maganin su. Yace Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alman salla alaihi. Allah kai salati ga annabi adadin wanda ya salati ga annabi. Adadin wanda duk suka yi salati kamar irin su mu. Allah ya tattara irin adadin mu ya ci salati ga annabi. Sai ce to ba zan faɗa ba haka ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adadin man lam yusalli alaihi. Eh, su ma wanda suka ja tawaga ba za su yi ba, su tsara jama'a ko nawa suka samu Allah ya salati adadin su. Eh, ka gane yayi. Yawwa. Saboda haka shi ma nan Shehu Ibrahim sai ce min adidal wara, Allah kai salati ga annabi adadin halitta min mustakinnin boyayyun halittu wa barizi da wanda suka fito fili, har waɗanda ba sa salatin.
Har waɗanda ma kai bidiyo kaza ne, a kai ma adadin wanda kuka tara kuke ihu da ihun da adadin ku duka Allah ya salati adadin ihun ku. Allah ya salati ga annabi adadin inkarun ku. Allah ya salati ga annabi Muhammadu adadin tsiwo ku. To kaga an gama yi. Ka sha ka sha baka sha ba ma ka sha. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turaqini li khairil gharaizi. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzo Allah, salati ne turaqini da za su dinga cicciɓa ni kullum li khairil garaizi, cikin in samu fiyayyar kyauta a gaban annabi. Annabi ya ban kyauta, annabi yana yi, yana yi. Yace yana cewa su Abu Hassan unila karamatan bima da yake ya mamunu fil jahri wal ghaibi wa inni fi asr al jahalati wal hawa lamadi fi halatil basir wal karɓi. In samu ke babban kyauta gundume miya a gurin annabi, in samu gundume miya kyauta, sai wani gundume man kaza ne ko. Alayhi salatu llahi summa salamu wa man askanu fi dini kullu mubaris. Idan Allah da amincin Allah sabbata ga manzon Allah, a shigar da wa man askanu duk wanda suka yi kaca-kaca da kullu mubarisi, duk wanda ya zo ce zai yaki annabi a fagen daga, irin su sayyidina Aliyu kenan, irin su sayyidina Umaru, irin su sayyidina Khalid bin Walid da sauran jaruman nan, askanu kullu mubarisi sun yi kaca-kaca da duk wanda ya ce zai fito na fito da manzon Allah. To su ma Allah sa su cikin salati wanda suka zama jarumai, wato askanu kamar sun zubar da jini kenan, sun zubar da jinin wanda ya zo ya ce zai wa annabi rashin mutunci, rashin kunya. Ina a gazawatul azabi malawar ka tuna wanda Amr bin Wudd ɗin nan, an zo gazawatul azaba an haka rami, an kewaye Madina da shawarar Salman al-Farisi, a suka tsaya a bayan gari kwana da kwanaki. Akwai wani jarumi kafiri wanda yake raga-raga da mutane, ya tsalle da dokin sai faɗo daga, shine Amr bin Wudd ai ko yace wai ina da mai karo gara ko ina wanda ya sa sai na Ali yana saurayi ɗan shekara 10, bai kai shekara 20 ba kamar yadda wani karatu ya nuna. Ya ce gani nan ni ne ɗan Ali wanda babata ta samun suna Haidara. Sai ce kaga ana jin kunya babanka, babanka ya rasu, ana son aje lahira, ni aminin babanka ne, kar aje ka aje lahira in ji kunyarsa. Ya ce na kashe masa. Ya ce to ni ba na jin taka kunyar, fito in ka isa. Sai na Ali ya fito, zaki ne, kafin ka ce me wannan me aka yi ba ya tsarge shi ba. Shine wa man askanu fi dini kullu mubariz, mubaraza kenan. Mubaraza wato ita mubaraza a fagen yaki, yaki yana da usulubi. Kullum ka kalli tsarin bature da tsarin zamani, in dai ka san lamarin manzo Allah kawai kai ka san wani wasu malamai suka samu ko wani bincike suka yi orientation ɗin nan da suke shiga cikin larabawa, su ga lamarin larabci, su ga lamarin manzo Allah ya su dinga ta dalilin sa. Akwai mubaraza a yaki. Kwamanda yana da iko idan kafirai sun fito ya ce wane je ka, in kai gama da shi kayansa da komai naka ne. Ba ne yan wasa irin wannan ba. Wani mai kuɗi in ya tsaya kula ce wanda duk ya ci ƙwallo ta kaza ba a yi. To a fagen yaƙi suka koyi wannan. An gane yayi. Haka idan an zo in wasa yaƙi ci yaƙi cinyewa, sai aka sa wani abu daga kai ga ɓarawo ga mai kaya. Yan wasa suna wannan ko ba sa yi? Ya suna abu? Yana da sunansa. Sai yanzu a nan kowane mayaƙi ake kirawa. In ka ɗauko ta zo ba zai ma ɓarna ba. Sai an ɗauko zarto wanda ya iya ga gola gashi, ya kalle shi, ya kalle shi, ya kake ganin abun ba garawa ake, kafa za ta kamar za ta kudu sai ta arewa. To in yaƙi yaƙi aka ake aka a gurin yaƙi a koyi wannan. Idan an fito mubaraza manzala sai ce na fita. A yaƙin ahzabin da tsoro ya tsoro ga mu'minai, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaqat al-absaru wa balagatul qulubul hanajira wa tazunnuna billahi al-jununa hunalika butuliyal mu'minuna wa kaja ai abun wa zulzulu zilzalan shadida. Da abin ya kai inda ya kawo Nu'aym bin Mas'ud ya farraka abin ta hikimarsa da Allah ya bashi imani a ɓoye. Nu'aym bin Mas'ud ya zo ya ce da manzo Allah, na riga na musulunta ɓoye, amma ka san mutanen Makka sun san ne, Yahuda Madina sun san ne, wanda kake so ma? Annabi ya ce je ka farraka yaƙin. Ya je da dabara ya farraka yaƙin. Wannan dogon karatu ne ba ba haka ba? Ya farraka yaƙin da annabi a cikin dare ta yi da safai, wa zai je gano min kafiran nan? Tsoro kowa ya tsit.
Wa zai je gano mun halin da kafirai suke ciki, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya tsit ga aljanna fa, annabi ya bada aljanna fa, amma billahi allazi ki cuwa ta yi.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Kuya ta ki cuwa. Sabai kowa ya tsit, waye zai je ya jiyo mun labarin me ake ciki? Kowa ya gum. Waye ba Huzaifa ba ne? Huzaifa ta bin Limani, annabi ya ce kai Huzaifa tashi. Ya ce to tunda annabi ya ambata, to maganar ni noke Jibril bai ba za ta yi, sai na tashi. Ya ce ina tashi sai na ji kamar na faɗi saboda rawar ɗari. Sanyi ake. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. أي magana suke. Wa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Haka ga Allah na faɗa wannan. Huzaifa ya ce wallahi sai tafi cikin ɗari sanyi kamar na faɗi, na dawo gurin annabi, ba tsoro ne da ne wani ya Rasulullah wallahi sanyi. Yace annabi sai dafa ne mun addu'a, sai tafi yadda ka san a cikin tanderu nake saboda ɗumi. Yace na zo na samu kafirai su Abu Sufyan da yayin rinduna, yana jin ɗumi a jikin ya jingina da ainihin raƙuminsa, an hura masa wuta. Yace da ma annabi cewa yaƙin zan yi tun a nan zan kaddamarwa Abu Sufyan. To shi ko Abu Sufyan a ƙarshe zai musulunta ko? Ba a fito Makka ta yi musulunta ba da ya ja masa hikimomi saboda rayuwar manzo Allah ta yi an je gidan duk kafircin mai kafircin ya shiga gidan Abu Sufyan saboda babba ne, to ya sha shi ji an girma shi kenan kuma sai ya fada musulunci. To dai Huzaifa ya je ya dawo, ba Abu Sufyan da dare dare ta kai Yahudawa nan sun cuce mu, kowa ya zo za mu yi mitin. Aka kira taron gaggawa. Abu Sufyan ya ce kowa ya riƙe wanda yake kusa da shi dan kada bako ya zo. Huzaifa dan birni mai wayo, shi bai ce ina kusa da wani, sai dai maza na tauke hannun wani kafir, shi fa musulmi ne Huzaifa. Sai na riƙe hannun na kusa da nace kai ya sunanka ne? Sai ce ni ne wani dan wani jika wani. Ce aha na gane ka, dan kada munafiki ya zo ya ji sirrin mu. Kaga ba ya ka turo ya aikin ba. Ya ce gaskiya ne, gaskiya ne. Abu Sufyan ya gama labarin komai, mun gaji, sun zo sun ajiye ma bayan gari sati 2, haka littafin sun nasu ya nuna mayaudara, kun ga tafiya ta. Shi ko duk ya recording ba ma kusa gaira wa'id. To dai wa haka abubuwa suke. To haka annabi yana ayyana wani ko ai mubaraza ko a je a jiyo musu sirri. Duk annabi yana nuna mana irin wannan dan kan mu zauna kara zube. Da kaji ya ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana, illa ma kataballahu lana wa huwa maulana wa ala llahi falyatawakkalul mu'minun. Ba sa ka zauna ka riƙe hannunka ba, ka tashi kai aikin, sannan abin da ya samu kuma illa ma kataballahu lana din. To dai kullum mubarisi karatun ya fito ai. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu analu biha kullal muna wal marabihi. Ya shiga haun in samu duk biha da salatin annabi, analu in samu kullal muna duk buri na, wal marabihi da ribobi, in samu duk buri da kuma ƙarin riba. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu liyarfa anil hadi ala kulli madihi. Shi wannan baitin da sanda na gani sai na tuna da wani gauna, shi ma ya sani in ya ganni liyarfa anil hadi ala kulli madi, in na gan shi liyarfa anil hadi ala kulli madi. Shekaru da yawan nan da yake duka abokanmu ne, Allah saka musu da alheri.
Amin.
Yake cewa to kai ne mai diwani, ni wani sirri za a ban a diwani ne, wani sirri za a ban a diwani ne, tunda yana cikin maliya ne ce kaje ka dinga yin liyarfa anil hadi ala kulli madi. Shi yasa an yi zo wannan yi wa Shehu Ibrahim wake, Shehu ya ce alaihi salatu, ya dinga salamun ala dibin wa khairun wasi, salamun ala birin wa biri arisi ɗin nan. Ya ga sai a ƙarshe sai liyar fa anil hadi ala kulli madi, ina fata annabi ya ɗaga ni a saman madi hai. Ya samu abin da ya samu. Liyar fa anil hadi. To Shehu Ibrahim ne wannan addu'a.
Radiyallahu anhu.
Tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Liyar fa anil hadi, ina fata annabi ya ɗaga ni ala kulli madi, akan dukkanin madi mai yabo. Alayhi salatu llahi summa salamuhu litamla'a minhu bil amini jawanihi. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Litamla'a minhu bil amini jawani shine litamla'a jawanihi, saboda gaɓoɓi na da sasanni na su cika tab su makare da me min hubbil amini, da san Muhammadul Amin. Alayhi salatu llahi summa salamu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Le gabala sa'ayi, ina fata wato manzon Allah ya karɓi duk ayyukan da ne sun mu kullum malai, sannan duk ya bai banda ne duk ya karɓa. Duk ya karɓa.
Alayhi salatu lillahi thumma salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Wato ka arabi, ina so a shayar da gonakina. Arabi gonakina, arabi ƙasa ta Senegal, arabi Madinatu Kaula, arabi muridaina, arabi zawuyoyinsu, duk arabi ne. Ya ce ƙasashensa. Na fata a fahimci wannan, saboda akwai tauriya Shehu Ibrahim, akwai irgazi, duk yana yin wannan a cikin diwani. Yana nufin kaza amma gurin yana nufin kaza ne. Arabi ɗin nan, kai ɗin nan ƙasar Shehu Islam ce, domin ya yi shuka a cikin ka. To ya kamata duk inda kake kuma a ga wannan kyakkyawar yabanya dan girman Allah. Dan duk addu'ar da za a yi ma babanka ma ba zai ma irin wannan addu'ar ba, dan wala Allah bai gano alheri ma bai zama gare ka ba shi babanka. Shi za Allahumma inna nas'aluka ridaka wa ridha nabiyika wa ridal ashiyaki, sannan wa ridal walidaini. Allah ga malam. Shi baba idan baka gamu da malam ba, in babanka ba malam ba ne, babanka abokin gabanka ne duniya da lahira. Saboda akwai ranar da yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ba ta kai yau mai firrul mar'u min muallimihi ko yau mai firrul mar'u min shaykhihi ba. A rannan neman shi nan ake ma, don su ne za su nuna ma hanya. Saboda haka Shehul Islam ya yi maka addu'a, alaga mata malam, ya yi wa musulmai addu'a umuman, ya yi wa ƙasashen musulmai addu'a umuman. Litamla min hubbil liyaqbala fatusqa aradi, a shayar da gonakina bil muzun dawali, da muzun jam'i ne na muzunu. Afara'aytumul ma'a alladhi antum tashrabun, ala bu wannan. Afara'aytumul ma'a alladhi antum tashrabun antum anzaltumu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u laj'alnahu ujajan. Ai muna cikin suratul waqi'a ne a cikin karatun dare na tafsiri ko? To saboda haka muzun jam'i ne na muzunu, albarqal asbai bi muzunal arbahil mali'ati, kaga nan bil muzunid dawali, wato da mamakan, wato mamakon ruwa kamar da bakin ƙwarya muke cewa da Hausa, ruwa kamar da bakin ƙwarya daga gajimare, daga gajimare, daga gajimare mai ambaliya da ruwa da bakin ƙwarya. Alayhi salatu lillahi summa salamu salatan biha nujuhi wa kullul masalihi, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Salatan salati ne biha, da wannan salati ne nujuhi samun cin nasara ta yake na jaha, ya tsira kamar ya samu falahi, kamar mutum ya zo jarabawa duk sanda aka buga shine na ɗaya, shine na jaha. To da shine nujuhi tsirana wa kullul masalihi, da ma dukkanin abin da yake zama masale masalaha. Da salatin annabi. Dan wani gurin zai ce asusu bi haƙarni lima yasluhul uqra, ni dan siyasa ne amma a addini, inji shehu. Domin shi sayyidul wujud ya jagoranci mutane ne da jagoranci na addini, shine a siyasa. In an ce a siyasa to jagoranci, iya tafiyar da jagoranci. Bahaushe ne ya lalata ta, saboda yan dimokuraɗiyyar ƙarshen zamani sun zo, musamman mu a Najeriya sun ma ran da an gama sai ka ji shiru, bulun bukui kawai, sautu a kiyama, kaga ba dawowa za a yi ba. To saboda haka sai aka mai da abin kawai yaudara. Su Bahaushe ya ɗauki kalmar siyasa yaudara, ai shine ta'arifin da ya kamata Bahaushe gane. Bahaushe ya ɗauki kalmar kai ɗan siyasa ne, zai ma siyasa ne. To siyasa jagoranci shine. Alfazazi sha Alfazazi ya gaya manzo Allah wasasa bi zaka khalaqa linan wa shiddatan, ya jagoranci halitta da saukin hali da kuma tsanantawa shi manzon Allah. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum ne, mai sauƙi ne idan za a ba Allah, mai tsaurarawa ne idan masu saban Allah sun ki sallamawa. To Shehu Ibrahim ya ce asusu bi haqqan ni lima yasluhul ukhra, a salatin annabi nan iya jagoranci, in san darajar masoyana, in san darajar al'umman manzo Allah, in iya zama da wanda ma makiyin nawa ne, shine siyasar. To za mu koma cikin kafiya a barkun saboda kada lokacin ya cinye kuma bata shiga cikin karatun ba. Za mu da cikin inda Shehul Islam yake da siffanta manzo Allah. Kai wanda ka haddace siffofin nan na cikin Ashifa, siffofin nan na cikin Shama'ilur Rasul, siffofin nan na cikin Al-Anwarul Muhammad, kai siffofin nan na cikin duk littattafan sira na siffan manzo Allah. Bari ka ji inda Shehu Ibrahim ya ba da gudunmawa, ya waƙe mana siffofin a waƙe, muka haddace su ko muke biya su tawassulan bi Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
فقد كان خير الخلق فخما
مفخما وذائبة ولا مشي فيه تقلب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وأزهر لون على العين تزداري بعين بحر عند القبيلة ترتاع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وأنجل عين آدم شمر واسع
جبين رسول الله والخلق أوسع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
أزج وأغنى وجهه
مدوار وليته كاسا وصدر موسع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
ومنكبه أعاد به
وإلامه لقم ورب القدر المرفع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وقامد
أمل وأمل ذراعه مراب راحات والألوان تلماء. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وسائل أطراف
وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أرفع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وأشناب سار إن تبسم ينجالي كهب كمان أو لك البرق يلمع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وقامته جمال شار الترجل وكابد قلب ساكت فهو يخشع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وآذانه موصولة بتفكر
وإن قال قال الفصل والحق يرفع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وينظر نازا وهو للأرض بالي
يسوق سحابا والملائكة تتبع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وجيد رسول الله يشبه دمياتا إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه
فمثل رسول الله لم يعزم الماء. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسس.
وأعلم خلق الله أعدل خلقه من الناس أشجاء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
ويخدم للأهالين يكسب ناله ويقطع ناما وللثوب يرقاه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
أشد حياء ويأتي لمن دعا ويغنب للمولى إلى الحق يرجع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
ولم يتورع عن حلال ولو هانا ولم تلفه في قالب الوقت يشبع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
ويركب أحيانا جوادا ومرات جمالا وحين راجلا يتقلع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
كذلك في الملبوس والطيب فائق
يجالس أقواما والأصوات ترفع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
ويمزح أحيانا يولق مرات
وما ملكا قد بشان أرفع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
وما قرى المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق ذاك الماء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
وأكرمه المولى أجل كرامات وخصصه ما للخلائق ينفع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
عليه صلاة الله ما ذر شريك وقد الحمامات على القدس تشجع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
وما رد ديم الدار عن ساعة الله يزرم أمداه ويشنو ويسجع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
وآل وأصحاب مدى قول شيء أخذ بدانا والمرابع يلمع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
نصرة النصرة يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Alhamdulillah. Muna da rabo.
Toci kaɗan cikin dai diwani na biyar har yanzu cikin salatai. Shehul Islam yana alaihi salatullahi summa salamuhu tusakhir li dahari wa kalbi tunashidu. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Tusakhir li dahari, albarka manzon Allah, salatin ya sauke min zamani na, duk abin da zan yi zo cikin sauƙi. Allah ya lallamunce min abubuwa da yawa. In yi abubuwa a takaicen rayuwa mai yawa kamar ya shekara ɗaruruwa a duniya ne. Tusakhir li dahari kuma wa kalbi tunashidu, salatin ya dinga sa zuciya ta nishadi. Eh, kaga mun je nishadin mun dawo, kamar ma kar a daina nishadin. Eh, wa kalbi tunashidu, wato ta dinga wato nishadantar da zuciya ta salatin diwani. Eh, salatin manzo Allah, salatin suli. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu tubidu ila qadran wala mala tubidu, tubidu ne saboda fi'ilin ruba'i ne. Idan Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah, salatin tubidul ida, makiya idan sun zo za su kiyayya, salatin ya maganin su, salatin ya maganin su, diwanin ya maganin su. Tubidul ida, ta halakar da makiya tsurran kaf su, karankata kaf, in ji malam Bahaushe. Ya tattara su gaba ɗaya ɗaya maganin su. Wala amala tubidu, ta ɓata ayyukan su. Eh, kullama auqadu naran atafa Allah wai sanu fil ardi fasada ko to ta ɓata ayyukan nasu. Alayhi salatu llahi summa salamuhu yadinu li amrihi kullu shay'in wasmadu. Tsiran Allah da amincin Allah sa ƙara tabbata ga manzon Allah. Kullu shay'in, duk wani ma dattijo, shehin malami, wa asmadu, da wanda yake gwarzo ne mai gashi wanda yake baki da fari bai gama tsufa ba, ya dinu li amri, in ya ga lamari na ya biyayya. Li amri ya dinu biyayya kenan, hayati ala dinil amina addinu, domin addinu abin da ya kira addinu biyayya, ko dai ya zama addinin Allah yardaje, inna dina inda Allah al-islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbal minhu bil akhirati min al-khasirin. To dinu addini na Allah, amma asalin abu biyayya. Eh, shine almaru ala dini khalilihi, inji manzon Allah. Shi dan wato abokin damo guza, shine fasara hadisin. Shi dan adam yana biyayya ne akan ra'ayin abokinsa. La tasahabil kasalana fi halatihi kamsalihim bi fasadi akhara yafsudu adwal balid ila al jalid sari'atan kal jamri yudau fi ramadi fa yukhmadu. To dinu biyayya kenan. Eh, wato to tunda addini biyayya, to addinin musulunci shi za a bi, shine hayati ala dinil amini addinu. Allah ina roƙonka rayuwata ta biyayya akan addinin manzon Allah. Akwai addini da sunan wanda ya zo ba addinin manzon Allah ba? Akwai ma, akwai addini da ya zo amma na luga ne na wancan biyayya. Qul ya ayyuhal kafirun, lokacin da suka ce a zo a yi sharing ko a yi gamayya, a yi maja tsakanin manzon Allah da kafirai, abota gumaka wannan sati, abota Allah. Sai Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattu wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum. Ko kuwa kaga dinukum kaman an yarda da addini ne, a addini na liga na biyayya kenan. Biyayya san zuciyar ku can taku ce, lakum dinukum addini, wato biyayya ku ci san zuciya can naku ne. Waliya din, ba waliyar dini ba ne ko? Zan ce waliyar din, sai su kawo alif da lan jayi. Waliyar din, addini na da gaskiya na bin Allah nawa ne. An gane yayi. To kaga wancan na luga ne na biyayya can san zuciya, wannan kuma na hakika ne wanda na gaskiyar da ake bi. Saboda haka ya dinu li amri nan a ne ce Ibrahim yana nufi shekannai, dattijai da wanda ba dattijai ba, wanda suke da gashin su fari da baki, da matasa da al'umma, ya dinu li amri, su biyayya ga lamari na, kuma ana yi an ci nasara. Eh, ga su nan al'amura da yawa ya ce ka dai tahajjudin nan ma da ake a gurin su a koya ne ma, a gurin almajiran shehu ne, kama makarantun islamiyya a Najeriya a gurin almajiran shehu ne. Tafsirin dare, kai tafsiri a hau kujera a zauna a ja baki a fasa ba tare da jin tsoro ba, don ba a gwaninta ta tsoro malam mai tsoro ba shi gwaninta, kowane ne kuma ko ɗanwa. To wanda ya zauna akan kujera aka ja baki ya fasa ba tare da jin tsoro ba, Shehu ma Tijjani ne. Kowa yayi yana da kamashi a ciki. Inda tafsiri ne a Najeriya, a zauna akan kujera, Shehu Tijjani bin Usman ne zaki, baka cin mushe hanya kadaya.
Ehe, dan ai gara a jigowa ha to masu barna ma suna cewa wane ne ka zo da kaza, balantana wanda ya zo da hidimar Qur'ani kuke gani an riga ku. Kuma makarantar Qur'ani marubuta masana su ne suke zuwa sauran tafsirin. Ala sabil misali ga Sheikh Malam wannan arziki, Sheikh Manzo arziki, irin su ne fa a gaban su Sheikh Manzo Tijani, irin su ne fa a gaban su Sheikh Manzo Tijani. To kai kuma kana ina zannan babu ko ne ka san ni ko ce mun san kai kawai mana ni wa shi kai banza ne. Tashi ne sanin da aka yi ma. So da aka ala ayi halin ya dinu al'amri kullu shay'in wa ashmalu alayhi salatu lillahi thumma salamu biya asbiqul aqdaba. Yace kai da wannan fa ne fintin kau sun yi saka mu na ki kamuwa. Biya asbiqul aqdaba anan ne fintin kau na fita a 100. Eh, wai ya ji aka ce fita a 70, ta fita a 100. To a salatin annabi na fita a 100. Asbiqul aqdaba musabaka na wuce su, na ci kofin kudubai turran gaba ɗaya wa burdu kuma na yi nisa. Nan za mu tsaya sai gobe sai mu dora insha Allah. Da ba ta abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladan sa. Da mu kuskure Allah ya yi mana. Mu dai soyayya ce ga sayyidina Rasulullahi. Masu kallon mu yanzu a shafuka daban-daban na fasaha sadarwa duka muna gode muku, Allah ya muku albarka duka. Eh, duka Allah ya muku albarka, mu ma duka Allah ya mana albarka. Shehu ya mana addu'a ya ce wa baraka rabbul arshi fi kulli ma lana min ahlin wa auladin wa kullin ladhi wasala. Duka Allah ya muku albarka da masu zuwa yanzu nan gaba da gaba da wanda suke bibiya suke mutaba a cikin wannan lamari na diwani na fassara abin da ya sauka da kuma rerawa, masu neman tambaya ko su ba mu shawara ko wani abu da muka faɗa ko da su fitar baki ko kuma da jahilci daga gare mu, to ai ya taɓa ma kan lambar waya 07036 23 27 21. Assalamu alaikum. Mu tara ƙarfe 7 a ƙarfe 9:30 na dare in an jima za mu kawo muku abin da ya sauka daga cikin tafsiri na firiya da tafsirin na Shehul Islam. Assalamu alaikum.